Ba. Wannan ya ni ita ce tambaya ta. Sannan dangane da tarihi, nake ƙaunar malam ya yi himma ya ƙara karanta tarihi, kamar Sahawi yanzu da ya faɗi cewa yau faɗi kaza, almajirin ta Ibn Hajar al-Asqalani ne, wanda Ibn Hajar al-Asqalani yau fati 852, amma shi wannan ya faɗi yau fati 600 da wani abu. Abin da aka sani a tarihance, shi ya yi fati hijira ta 902 ko da biyar, ko da biyu ko da biyar, shi ne Almuddin Sahawi ya yi wafati, ko alƙali ya 544 ne ya yi wafati, ba 800 da wani abu. Yawan wafatinsa shekaru wajen 900 ne, ba yadda malam yake faɗa ba. Allah ce.
Allah ya gafarta malam, Allah ya saka da alkhairi wannan mudakala. Da farko na karɓi tuntuban harshe da na yi a cikin karatuna bayan na yi muraja'arsa game da tarihin rasuwar Alqadiyya. Alqadiyyar ya rasu shekara ta 544. Shi kuma Imam Sakawi da malam ya faɗa, Sakawi biyu ne, ba ɗalibin Ibn Hajar ɗin ba. Wannan ya ma riga Ibn Hajar zuwa, da haka ba wancan nake nufi ba.
Son a fahimta, in kana karatu so da yawa zaka ga Asqalani kuma zaka ga Qastalani, in baka yi hankali ba sai abin ya ruɗe ka. Asqalani Ibn Hajar kenan, wanda ya sharhin Fathul Bari, sharhin Bukhari, mujalladi 14 duk da muqaddima. Qastalani wancan a alikafa Asqalani, wannan Qastalani, dukkan su malaman ƙasar Misra ne, dukkan su kuma sun yi sharhin Sahihul Bukhari. Wancan ya sa wa nashi Fathul Bari, wannan ya sa wa nashi Irshadus Sari. Mai Fathul Bari nashi guda 14 ne, mai Irshadus Sari nashi guda 15 ne. To sai ka lura duk sanda kake karatu, in kaga an fara sa Asqalani sai ka ce Ibnu Hajar kenan, in kaga an sa Qastalani sai ka ce mai Irshadus Sari kenan. Wa huwa nassul Imam Shafi'i fil Umm, ya ce.
Malamin shine الشيخ الإمام ابن رجب الحافظ الحنبلي. قال الحافظ ابن رجب في فتح الباري. الحافظ ابن رجب الحنبلي ya faɗi cikin Fathul Bari. Mai yiwuwa ka tafi neman wannan magana a cikin Fathul Bari, Fathul Bari da ka sani na Sahihul Bukhari. To ba wannan Fathul Barin ake nufi ba. Ibn Rajab ɗin nan da muke magana yana sama kaɗan da Ibn Hajar da shekaru kamar 70 haka bayan ya rasu sannan aka haifi wannan. To ba wannan Ibn Hajar, ba wannan Fathul Bari ake nufi ba. Ibn Rajab da ya zo sai ya sharhin, ya fara sharhin Sahihul Bukhari, shi ma sai ya sa mashi Fathul Bari. To yayi nisa da sharhin sai Allah ya ɗauki ran shi. To kaji inda aka samu matsala. To da Ibn Hajar ya zo, wallahu alam, wasu malamai ma suka ce bai san ma da wancan sharhin ba. Shi ma da ya tashi sai ya nashi sharhin na Sahihul Bukhari kuma ya sa mashi Fathul Bari, sai sunan ya zama ɗaya. To amma wannan sharhin na Ibn Rajab ba a buga shi ba, yana nan a haka. Shi kanshi Albani zaka ji daga ƙarshe zai bayani inda zaka bibiyo ainihin inda ya ɗauko a cikin rubutun hannu ne ya je kwafo shi. Shi wannan sharhin da zamu zo mu karanta, domin ba a buga wannan littafin ba. To shine ya ce.
قال ابن حجر الفقيه، ابن حجر الفقيه، با ابن حجر الأسقلاني الحافظ بمالمين حديثي، وان ابن حجر الفقيه الهيتمي kenan ya faɗi ainihin fi Zawajir, a cikin littafin shi Az-Zawajir an iqtirafil kaba'ir, ma'ana tsawa game ba. Wa ila nahwi ma zakarna zahaba jama'atun min al-ulama'i. Kwatankwacin wannan magana da kaji mun faɗi, to an samu wasu jama'a daga cikin malamai sun tafi akan ta. Fa qala al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi ya ce a nan az-zahir Imam al-Qurtubi ba Qurtubi mufassiri ba, amma Imam al-Qurtubi malamin Qurtubi mai tafsiri, shine ainihin sahibul Mufahim wanda yake da sharhi akan Muktasar na Sahihi Muslim, ba kuma Muktasar na Sahihi Muslim na al-Hafiz al-Munziri ba. Shi ya ikhtisarin da kanshi, sannan ya sharhin abin da kanshi. Yace al-la'anul mazkur.
Sulaiman ɗan Dawud ne ɗan Qais al-Farra al-Madani. Idan aka ce al-Madani, akwai bambanci da al-Madini. Al-Madani ɗan asalin Madina, haihuwar shi a nan Madina, nan ne asalin tushen shi, maka tashi nasaba shi sai a ce al-Madini. In kuwa zuwa ya ci rani Madina ko neman ilimi daga nan ya zauna, sai a ce al-Madini. An gane, haka ake bambancewa.
Sai ce sahihun, wannan hadisi ne sahihi. Wa qala al-Busiri fi Zawaid, Busiri kuma ya faɗi a cikin Zawaid na Ibnu Majah. Busiri malamin hadisi, ba Busiri mai Alburda ba.
Anguwa ce suka haɗa ɗaya. Yana da kyau ka rinka mayyaze littattafai, kana mayyaze malamai. In ba haka ba sai ka zo ka zama bagidaje a cikin babin ilimi. Anguwar su ce, to shine wannan ɗan anguwan ne ake nasaba shi ga Busiri malamin hadisi, wannan kuma malamin Alburda mai waƙe. To shi kuma Busiri shi ma ba mutum ɗaya bane, kamar Shatibi, Shatibi muhaddisi, Shatibi qari'i. Shatibi muhaddisi shine mai littafin Al-I'tisam Al-Muwafaqat, shine malamin hadisi. Shatibi kuma qari'i Alaramma, shi kuma shine mai An-Nazm Shatibiyya, mai wannan littafi na waƙe. To anguwa ce suka haɗa guda ɗaya. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. Sai ya ce wal hadithu awradahu al-Haythami fil Majma'. Wannan hadisi al-Imam al-Haythami ya kawo shi a cikin Majma'u Zawaid. Akwai bambanci tsakanin Haythami da ta Haisa, Haisamiyu da Haitamiyu. Al-Haytami da ta shi wannan shine sufi wanda ya littafin Az-Zawajir an Iqtirafil Kaba'ir da makamantansu. Akwai Alhaisamiyu, shine wanda yake da wannan littafin da Albani ke yawan kafa hujja da shi, Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid. To nan duk inda kaji an ce majma, to Haisami ake nufi, mai cadin. Shine yace wal hadithu awradahu al-Haisami fil Majma. Wannan hadisi Haisami ya kawo shi a cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid.
Ke mu Allah kiyaye. Muhammad Ghazali na zamani wanda ya rasu kamar watanni 4 da suka gabata, ya zo yana maganganu dangane da sukar musulunci da ya saba yi. Sai ya ce wai musulmi in aka yi mutuwa ba wani sha'ani, ba wani bukunkuna da ake yi na a girmama mutum. Ya ce yanzu ka kalli Fu'adu Abdulbaki, babban malami, ya yi wa Muwatta aiki, ya yi fihirasa ta Alkur'ani, ya yi kaza, ya yi kaza, amma wai da aka ɗauki gawar shi sai aka wuce shiru, ba wanda ya san ma ya mutu a anguwar, ba a sa wasu goge an ɗan goga ana tafiya a kai shi ba don a girmama shi. Wai musulmi ne ke faɗin haka, kuma wai malami. To Ghazali kenan, Ghazali ɓatacce ne fa, Allah ya kiyaye. Ba Ghazali wancan ba, Ghazali wancan ya ɓata daga baya Allah ya shiryar da shi dab da zai mutu, mun shayo mutane bayani. Amma shi wannan Ghazali al-mu'asir, to wannan shi akan irin waɗannan aqida ya rasu, shi yasa malamai suka yi ta mishi raddi. Allah ya kiyaye.
Malami yana da ki a littafin shi, yana da wasu ƙa'idoji wanda in ba ka koya ba ba ka taɓa ganewa. Al-Imam al-Bukhari duk sanda yazo yace haddathana Muslim, idan baka kware ba a cikin ilimi kai sai ka ɗauka Muslim mai littafin as-Sahih. A'a, Muslim mai littafin as-Sahih bai taɓa karantar da al-Imam al-Bukhari ba, amma almajirin Bukhari ne. Duk sanda ka ji Bukhari ya ce haddathana Muslim, yana nufin Muslim ibn Ibrahim, wani malamin nashi ne kuma mai suna Muslim ibn Ibrahim. To kamar yadda zaka ji Bukhari ya ce, a kamar yadda zaka ji riwaya daga Maliku, Imam Malik, sai ka ji ya ce haddathana Abdurrahman ibn al-Qasim, Abdurrahman dan Qasim ya ba mu hadisi, ba Abdurrahman dan Qasim ɗalibin shi ba. Wato Malik yana da malami sunan shi Abdurrahman dan Qasim, yana kuma da almajiri sunan shi Abdurrahman dan Qasim. To in baka san haka ba, ran da ka ɗauki Muwatta ka ga Maliku ya ce Abdurrahman dan Qasim ya ba mu hadisi, sai ka ɗauka an yi juyi ne, mai riwaya ne ya birkita abin. A'a, Malik yana da almajiri Abdurrahman dan Qasim ƙasa da shi, yana da malami sama da shi Abdurrahman dan Qasim. Saboda haka babu rikici cikin al'amura ɗin. Abin da ake nema da kai shine in kana ɗalibin hadisi ka rinka ɗaukar littafan kutubu taraji na tarihin malaman hadisi kana karanta. In ka karanta sai kai ƙoƙari ka haddace wane gaba ɗaya malaman shi suwane suwane, duk za a lissafa.
Bin kaza, ma'ana Ibn Majah da hadisi kaza, amma Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi ba su da waɗannan ainihin hadisan. Shine ma'anar zawaid, zawaid Ibn Majah ala kutubil khamsa, ma'ana ƙarin da Ibn Majah yake da su na hadisai waɗanda sauran littattafai biyar daga cikin shida ɗin na waɗanda suke tare su ba su da shi. Mun fahimci wannan ko? To wannan littafi al-Imam al-Busiri yayi shi. Busiri malamin hadisi, ba Busiri mai Alburda ba. Mun fahimci wannan. To shi al-Imam al-Busiri da ya rubuta wannan littafi babban malamin hadisi ne. To an samu ɗaya cikin malaman ƙasar nan wanda ya je zauna a Jidda, Malam Muhammadul Muntaka al-Kumasi, wannan mahaifin Saifullahi ko Saifullahi Muntaka. To mahaifin shi yayi ta haƙiƙin wannan littafi, amma shi da kanshi a cikin wannan shimfiɗa ta wannan littafi ya ce ya tafi.
Ya ce haka ya faɗi a cikin Talkhisul Mustadrak. Sai Sheikhul Albani ya ce wa huwa kama qala, haka magana take kamar yadda Hakim da Az-Zahabi suka faɗi, Albani ya yadda. Sai ai Fatiha a tashi kenan.
Wa akhrajahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud as-Sijistani, al-Imam Abu Dawud as-Sijistani da Abu Dawud at-Tayalisi. Shi Abu Dawud at-Tayalisi littafin shi sunan shi al-Musnad. Abu Dawuda as-Sijistani sunan littafin shi as-Sunan. To duk sanda kaji an ce rawahu Abu Dawuda an yi shiru, to shine Abu Dawuda mai as-Sunan, shine wannan an fi samun sa a kasuwa, wannan yana da wahalar samu shi al-Musnad din. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kullum kamar yadda nake ga
Da hadisi ba za a gabatar da Darumi akan ainihin Bukhari ba, sai dan ainihin wato sunanin Darimi ɗin kima shi da darajar shi bata kai yadda yake ainihin ko da kasancewa Darumi ɗin malamin Bukhari bane, amma kima shi bata kai a aza shi sama da Bukhari ba, dan haka sai a aje shi ƙasa ɗin. To amma wannan Darumi ɗin ba shine Darumi kuma malamin tauhidi wanda zaka ga yayi ar-raddu ala Bishir al-Muraisi da kuma ar-raddu ala al-Jahmiyya, ba shi bane wannan Darumin daban, wannan kuma Darumin daban. Wannan Darumi ɗin malamin hadisi yana sama da wancan Darumi wanda ya waɗancan littattafai guda biyu, ar-raddu ala Bishir al-Muraisi. Bishir al-Muraisi wani shedani ne la'anatullahi alaihi, yazo ya kawo wa mutane bala'i a cikin addinin musulunci.
Nan sai dai gyaran Ubangiji. Wai dan Qasimu Abdurrahman ibn al-Qasim, almajirin Imam Malik al-Faqih. Al-Imam Malik yana da almajiri Abdurrahman ibn al-Qasim al-Masri, yana da kuma malami Abdurrahman ibn al-Qasim al-Madini. Don haka ka bambance, Imam Malik yana da almajiri dan Qasim, yana da kuma malami dan Qasim. Don an so bambance su, ana bambance su ta hanyar abu biyu ko uku. Abu na farko da ake bambance su, wannan malamin Imam Malik ne, wannan almajirin shi ne. Abu na biyu, wannan mutumin Masar ne, wannan mutumin Madina ne, kuma shi na Madinan jikan Sayyidina Abubakar ne. Alqasimu dan Muhammad dan Abubakar ne Siddiq. An haifi uban shi a Zulhulaifa sanda aka tafi aikin hajji. In kun karanta hadisin sita hajji za ku gani cewa ana zuwa Zulhulaifa sai Asma'u yar Umaisin ta haifi ɗa, matar Abubakar, sai aka sa wa ɗan Muhammadu. Wannan Muhammadin shine ya haifi Alqasim. To wannan Alqasimin malamin Imam Malik ne. Sannan in an so a ƙara bambancewa mataki na uku, shi wannan Abdurrahman dan Qasim malamin Imam Malik sai a ce muhaddisi, shi ko wancan Abdurrahman dan Qasim almajirin Imam Malik sai a ce alfaqih. To tatsuniyar da ake karantawa.